Ilimi a cikin addini kamar man fetur ne a tankin mota, kana ƙara gaba yana ƙara ƙarewa. To ilimi in ya zama ba kai kana ƙara neman shi, lokaci na yi sai a waye gari ma kamar baka san komai ba. Kar ku manta mun samu kanmu a ƙasar nan a wasu lokuta da wasu mutane ake ganin ba wanda ya kai su malanta. An fahimta jama'a? Amma da yanayi ya yanayi shikenan. Misali yanzu wani babban alarama da muka tashi muka ji ba wanda ya fi shi iya karatu a lokacin, iyayenmu suna ta yabawa. Ana zuwa da aka samu wata yarinya ta iya karatu, gidan rediyon Kano ake sa shi, alarama Malam Dan Sitti. Ko an san Malam Dan Sitti. Amma da aka samu wata yarinya Aisha ana sa ta tai karatu shikenan, sai mutane suka ce a daina sa Dan Sitti shikenan. To amma da Dan Sittin nan shine kaga ɗaya kenan. Kowa ya san da akwai waɗanda suke a garin nan, ba sai na ambaci sunansu ba, su ne malamai. Muna sakandare bin mu suke suna yi mana wasu waƙoƙi, in suka yi malam sai ga ne irin gashi nan koran nan naji an sa a rediyo yana la ilaha illallah Allah ka ji ka Muhammad. To da wanda yake ya ne muku malami ne ko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Islam. To da duk mun ɗauka menene malamai ne. Malamai ne. Haka ne, ashe duka duka ba su wuce yin islamiyyar nan ba waɗannan. Amma da a lokacin sun ci gaba da karatu fa, da har yanzu su ne malaman. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu tsoffin hidimastocinmu da suka karantar da mu da malamanmu a firamare, waɗanda suka ci gaba da karatu in ka tafi jami'a su ne kuma professors. Waɗanda ba su ci gaba da karatu ba sai ka ga shi ya koya muku ABCD kuna primary school. A yanzu yana nan tun tsohon certificate ɗin shi Basawa Teachers College ko UPE ko Advanced Teachers College. Kai kuma ɗalibin shi kana da digiri ko ka kai masters ko ka kai PhD ko kai ne professor. Jama'a mun fahimta? Na ga wanda ya karantar da wani ABCD ya dawo ya zo zai yi certificate na education, menene degree na education, shi kuma professor ne a lokacin. Shi ɗalibin ne professor department ne. Shi ne ya tara malaman ya ce to Allah dattijan nan ubana ne shi ya koya mini ABCD, ku bi min shi a hankali. Tsohon hedimastoci ne, ka san wani lokaci aka zo aka ce musu kowa ya koma makaranta. To suka koma makaranta don su dan samu certificate, kai kaga rufin asiri ne kawai. To aka je kuma sai ya zama ɗalibin shi da ya koyar tun primary 1 professor ne a department din. Shine ɗalibin ya tara sauran malaman ya ce da Allah dattijan nan da kuka gani babana ne shi ya koya min ABCD, malami na ne a primary. Ka gani? Abin da ya faru shine saboda bai ci gaba da ilimin ba har sai ɗalibin na sai taso sai shallake shi a certificate. Saboda haka abin da muke ba da shawara don girman Allah, malamai da limamai, me yasa Malam Bakar Gumi har ya mutu ya mutu a malami? Research ya ci gaba da yi. Da dan sanda ya gama karatun shi yayi nadi kawai ya ci gaba da ɗiban karama. Duk za a bashi karama, amma lokaci zai zo shikenan sai a gane ai ta ƙare. Ina son ku gane wannan jama'a, babban magana ce. Saboda haka da gwargwadon yadda malami yake ci gaba yana karantar da ɗalibai, har abada sai suna ganin shi a malamin su, har abada sai suna ganin shi a malamin su. Shikenan. Asiri ya rufu, shine rufin asiri din. Amma in malami ya daina to za a samu matsala. Don haka limamai a daina zama ba tare da ana ƙara ilimi ba. Yau muke karanta wata ka'ida muna karatu da mata a nan na tajwidi, al-Imam Ibn al-Jazari yake cewa babbar ka'ida game da karatun Alƙur'ani shine ka rinka yawaita yi a bisa yadda malamin ka ya koyar da kai. Kana mai kula da ka'idoji na tajwidi kamar waƙafi, kamar idghami, imala da abubuwan da suke da alaƙa da mafita harufa. Kaga wannan maganar babban magana ce, wato ko ka haddace Qur'ani kar ka takaito akan cewa ai ka haddace ka daina yi, a'a kullun sai ka rinka kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa. A haka in ka ji ga wani malami ya bayyana masanin Alqur'ani, sai ka je ka ce akarmakallahu, ina so zan zo in rinka biya Alqur'ani a wurinka ka ne min gyare-gyare. Haka malaman farko suke. Ya haddace Qur'ani, in ya ji wani babban Alaramma ya iso ko wani gangaren ya iso, sai je ya ce akramakallahu, ni na hada hadda, Amma ina son kullum zan zo in biya aya 30, ka nemi ni gyare-gyaren, akwai gyare-gyare din. An fahimta? Sai je kullun yayi, inda gyare-gyaren sai ka je ne mai, sai zama kenan kira'ar tashi yanzu yana da ƙarin tabbas, domin yana ƙara updating, yana ƙara kai kanshi ga malamai, suna ƙara gyara mishi. Abin da ya kamata a ilimi kenan jama'a. Don haka ilimi baya buƙatar jumudi. Na sani, na sani, daga nan ba ruwana da Allah ya kyauta.